Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Business Online. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha, ka daure ka danna mana subscribe da alaman ƙararrawa. A gurguje a gurguje, a yau ina tare da wata wallet mai suna LT Wallet. Ita wannan LT Wallet suna ba da, idan ka rijista da shi sannan ka sa invitation code, za su baka coins ɗinsu wanda yake guda guda, sorry, zan ce guda 10,000. Idan sun baka wannan coin ɗin nasu wanda darajarsa ta kai ta dala 120 da ko uku ne ko nawa ne, na ɗan manta. Sannan amma wannan LT Wallet ba za ka iya withdrawing ɗin shi ba har sai lokacin da suka riga suka yi launching ɗin shi, sannan za ka yi withdrawing ɗin. Sannan kuma dalilin da yasa na ce ma zan yi wannan bidiyo, saboda ɗan kwanaki na ɗan yi magana a kansa amma ban yi bidiyo a kai ba. Wannan karon kuma na ce zan yi ɗaya ɗan yi bidiyon, ɗan yi bayanin yadda ake rijistar sa. Idan ma mutum ya goge nashi, to ya ƙoƙari ya dawo da nashi. Idan kuma ya riga ya yi losing ɗin key ɗinsa, to dole sai dai ya buɗe sabuwa, saboda nan ba da daɗewa ba wannan abin da suke bayarwa za su kulle, za su daina bayarwa. Sannan duk wanda ma ya yi save referral, ya tabbatar da za a kulle account ɗinsa, kuma daga nan ba zai ƙara buɗe wani account makamancin wannan ba. Yanzu za mu je, zan nuna mana duk yanda za mu samu duk wa'annan abubuwa, za mu samu wannan coins ɗin insha Allahu. Yanzu zan je in nuna mana yadda za mu yi rijista da shi har mu samu wannan abun, Allah ya yarda. Da farko abin da za mu fara yi, za mu je mu nemi Play Store ɗinmu ne. In ka shiga Play Store ɗinka, bara mu nemo shi. To in ka shigo Play Store ɗinka, sai ka rubuta, ka zo wajen searching, ka rubuta LT Wallet. Kun gani, gashi nan ma sun nuna mana shi, LT Wallet. To da zaran ya kawo ka, kawai sai ka clicking ɗin kan nan gurin. Da zaran ka yi clicking ɗin shi, za ka same ta, ga ta nan kamar haka, LT Wallet. Sai ka zo sai ka installing ɗinta. In ka installing ɗinta, sai ka zo ka buɗe open ɗinta. Yanzu za mu je nuna mana yadda za mu yi rijista da wannan LT Wallet. Da zaran ka riga ka gama installing ɗin application ɗinka na LT Wallet, me za ka yi abu na gaba? Sai ka shiga cikinsa. To da zaran ka shiga cikinsa, abin da zai fara nuna ma wannan fuskar zai fara nuna ma. To in ya nuna ma wannan fuskar, me za ka yi? A nan gurin za ka ga akwai inda aka sa select language. Sai mu clicking ɗin wajen select language ɗin nan, sai mu zaɓi wane yare ne muke so mu yi amfani da shi. Akwai English, akwai wannan yaren da gwargwaro ban sani ba, akwai French, Chinese, wannan ma ni ma Chinese zan ce mai, Indonesia, ga Malayo, wannan ma ban sani ba, wannan ma ban karanta shi ba. Kawai mu abin da za mu yi, sai mu yi amfani da English language. In muka yi amfani da English language, a nan zai nuna mana nan gurin. Me za mu yi daga nan? Sai mu zo a nan gurin, kun ga inda aka sa nan inda za ka yi creating, nan kuma inda idan kana da ita za ka dawo da ita, akwai wani key da suke bayarwa. Me za mu yi? Sai mu zo sai mu danna kan creating nan na farkon nan, saboda ba mu taɓa buɗewa ba. Yana kawo ka nan gurin, nan gurin za ka sun sa ma private key generation. Me za ka yi kana neman wannan private key? Me za ka sa a wajen private key ɗin nan? Za ka zo nan ka danna inda aka sa generate private key, sai mu clicking ɗin nan gurin. Da zaran ka yi clicking ɗin gurin, ka gani nan sun baka wannan private key, shine private key ɗinka. Kamar misali za a ce ma na wallet, Trust Wallet, akwai abin da suke bayarwa in ka tashi yin creating ɗinta da sauransu dai. To nan sai ka danna nan gurin inda aka sa step 2 ɗin nan, sai ka yi copy ɗin private key ɗinka, sai ka je notebook ɗinka ko wani abu dai wanda ko contacts ɗinka, ka yi saving ɗin wannan key ɗin, wanda duk daren daɗewa idan ka zo za ka ɗauke shi ka yi amfani da abinka ko da ka yi losing ɗin wannan wallet ɗin. A shawarce amma mutum ya ɗauke shi ya yi saving ɗin shi a cikin contacts ɗinsa, saboda me? Gudun ko ya canza waya ko ya restore. To kuma gaskiya in ya tashi yin saving, kada ya saving ɗin shi akan phone, ya saving ɗin shi akan Google. Dan majority Google ya fi amfani, saboda za ka yi saving ɗin abinka akan Google, ko da ka yi losing ɗin wayarka, da zarar ka samu wata wayan ka yi login ɗin Google email account ɗinka, za ka komai naka ya dawo. To bayan ka riga ka ɗauki wannan, sai ka zo ka danna nan gurin inda aka ce wannan step 3 ɗin, ka danna next step.
Sai mu clicking a gurin. Da zaran ka yi clicking a gurin, a nan za ka ga sun sa maka za ka sa password ɗinka, wanda dole sai sun kai adadi guda shida. Nan za ka yi repeating ɗin shi. Wannan gurin kuma inda aka sa "enter the code", za ka duba a nan gurin da kyau wane kalan lambobi suka baka a nan, sai ka zaɓa, sai ka sa. Idan ka sa, sai ka danna inda aka sa nan confirm. To ni saboda ba na son sun yi self referral, ina ƙara gaya muku, kada ku yi self referral, kada ku yi self referral, kada ku yi self referral. Bara mu koma cikin asalin account ɗinmu. To idan ka riga ka zo ka danna kan nan gurin confirm ɗin nan, direct zai ɗauke ka, zai kai ka wannan fuskan. Zaran ka riga ka danna confirm ɗin nan, abin da zai fara yin nuna maka, zai ɗauko ka zai kawo ka nan gurin. In ya kawo ka nan gurin, za ka ga nan gurin account ɗinka ya zama nan zero, nan zero, nan zero. To daman nan zero ne, nan ma za ka ga ya zama zero, ba komai. To me za ka yi inda za ka samu wannan coin ɗin nasu da suke bayarwa guda 10,000? Za ka zo nan gurin inda za ka ga an sa invite, sai ka clicking ɗin gurin. In kai clicking ɗin gurin, idan ya kawo ka nan gurin, me abin da za ka yi? Kun ga wannan ɗin nan, shi za ka ɗauka sai ka zo ka rubuta shi a nan gurin kenan, nan gurin saman nan. Shi za ka zo ka ɗauka ka rubuta shi a nan gurin. In ka rubuta a nan gurin, ka tabbatar abin da za ka rubuta, ka rubuta shi ya yi daidai. Kun ga nan ta farko small letter ɗin ta tashi N. Farkon nan N small letter, sai gaba ɗaya suka tayi C capital letter, G capital letter, N capital letter, Z capital letter, S capital letter. Zan rubuta muku shi a ƙasan wannan description saboda ku ɗauka ku gani, da kuma Telegram group namu da WhatsApp group namu. Idan ka tashi ka ɗauka, kana ɗauka akwai gurin da su rubuta ma ɗan rubutu a nan gurin. To wallahi na ɗan manta abin da suke rubutawa, amma za a gan shi normal kamar a irin wannan blue ɗin wannan abin suke samun cover. Sai ka ɗauka, sai ka yi clicking ɗin gurin. Kana clicking ɗin gurin, sai ka koma baya, sai ka zo ka danna back. Da zaran ka zo ka danna back, kana zuwa nan gurin zaka ga wannan sun baka dalolinka guda 100 da wani abu. Sai kuma nan gurin zaka samu guda coins ɗin nan guda 10. Sannan duk mutum ɗaya idan kai inviting ya amfani da wannan code ɗin naka, kai ma za a baka shi guda 10,000, shi kai ma za a ƙara ma guda 10,000. Sannan kada mutum ya yi self referral, kada mutum ya yi self referral. Sannan mutum idan bai sa invitation code ba, ba za su ba shi ba. In dai mutum bai sa invitation code ba, ba za su ba shi ba. To Allah dai ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu sa'a. Insha Allah dai nan ba da daɗewa ba, in Allah ya yarda, za su yi launching ɗin wannan coins ɗin nasu. Kuma sun ce idan sun yi launching, za su ba wa kowa damar da zai cire abinsa, ko ya siyar, ko ya holding, ko ya yi da abin da ya kamata da shi, ko swapping ko sauransu. To Allah dai ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu sa'a. Mun gode. Da Allah kar ku manta ku danna mana alamar subscribe da ƙararrawa. Mun gode, muna godiya, muna godiya.